Bismillahir Rahmanir Rahim. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. To, muna ƙara miƙa godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya kawo mu wannan rana, ga ta babbar rana, kuma gashi a wannan rana ne muka yi sallar Idi, ko in ce aka yi sallar Idi. To, muna ƙara gode wa Allah, Allah shi maimaita mana, Allah ya sa mu dinga ganin su haka haka. Sannan muna ƙara miƙa godiyarmu ga Allah da ya yi masoya manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba abin da za mu ce wa Allah illa mu gode mar, saboda ba abin da ya fi farin ciki irin Allah ya yi ka masoyin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan shi ya fi komai farin ciki. Kamar yaya? To, ta manza, idan ka bi manzan Allah shine za ka samu abin da kake so. Buɗin duniya sai ka riƙi manzan Allah, na lahira sai ka je da annabi. Idan ko ba annabi ba za ka je, idan baka je da annabi ba, to muddin gaskiya ka tafi ka zama ɗan wahala. Duniyar kanta da ka zo, ka zo a wahala, za ka koma a wahala. To irin wannan shine muke neman tsari, ko yaushe muke neman Allah ya tsare mu. Allah ya tsare mu ga irin waɗanda suke saɓawa shari'a, suke saɓa shari'a, suke shafe ta, a nuna ba shari'a, a rinka haƙiƙanci kawai, ana maganar me, ana maganar da aka ga dama, a shafa sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda me? Duk mai son manzon Allah shine zai tsaya ya riko ga sunnarsa. Kamar yaya? Sunnarsa shine ya ce ayi sallah, ka riƙe sallah, ka riƙe sallah, ka riƙe sallah, ka riƙe sallah. Ko da yaushe annabi yana ja mana kunne kada a yi sakaci da sallah. Mun ji sahabbai yaƙi suke a zuci suke sallah, ko ta iyalin ƙaƙa ne annabi sai ya ce a yi sallah. To mu kuma yanzu Allah ya kawo mu wani zamani sai a rinka cewa ai a shafa sallah, a shafa sallah, a shafa sallah, ai wane ya ɗauke, wani ya ɗauke. A'a, sai ka duba ka ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi ya ce a ɗauke ko kuwa yaya? Mun ji dai annabi tun da ya zo har ya yi wa fati ba mu ji ya bar sallah ba, ba mu ji ya bar sallah ba. To wani ɗan iska kuma daga baya sannan zai zo ya ce ka bar sallah? Ka duba ka gani sahabbai akan ta suke suka tafi, manzon Allah ai ta ya tafi, amma wani ya zo ya ce ma wai ka bar sallah sannan ka bar ta. Mu riƙe sallah, mu riƙe sallah. Duk wasu abubuwa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya mana hani akan su mu hannu, abin da ya mana umarni mu riƙe da su. Allah ya ƙara kusanta mu da manzon Allah. Bayanin da muke kenan ko da yaushe mu zamanto cewa masoya manzon Allah ne, kuma muna nan mun ɗauki buri bi iznillahi alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai mun zagaye duniya ga saƙon manzon Allah ko ina sai mun zagaye ta, muddin muna raye, muddin muna raye ba mu mutu ba, sai mun yaɗa manufar manzon Allah ta ko ina ne, ta ko ina, ƙasashen waje ina ne, ba mu fidda rai ba, ba mu fidda rai ba. Bi iznillahi alfarman manzon Allah sai mun yaɗa manufa ko ta ina, lungu da saƙo, kwararo, daji, ina ne, sahara, duk mun keta mun je mun isar da saƙon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda me? Idan mun tuna manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan Allah ba inda bai je ba, akan sai an bi Allah, an san Allah ɗaya ne, ba inda bai je ba. To mu ƴan iska ne, mu ƴan iska ne. Annabi akan Allah bai sassauta ba akan mu. Mu fa yake zuwa, da muna cikin jahiliya, ya zo ya faɗa mana Allah ɗaya ne, ta dole abu Allah, muka san Allah. To mu kuma ta yaya ba za mu je mu faɗa ko ina ba sai an bi manzon Allah? Shi fa Allah annabi ya ce yake so, Alƙur'an bai san mu kwata kwata, Allah bai san mu, annabi yake so, mu annabi yake so. To abin da annabi yake so shi Allah yake so, shi yasa kaga Allah ya so mu. Saboda me? Mun so manzon Allah, annabi shine gatan mu. To saboda haka ba abin da za mu ƙara gode wa Allah ga wannan illa Allah ya ƙara bar mu a manzon Allah. Shi ko manzon Allah ko da yaushe shine a bakin mu, kullum abin faɗin mu annabi, kullum abin faɗin mu annabi. Amma ya ka samu waɗansu suna cewa su ko da yaushe annabi ne a zuciyarsu, annabi ne a zuciyarsu, amma kuma sai a rinka fakewa da wani abin, sai a rinka cewa ai gashi gashi ana abin da bai kamata ba, kuma ya a fake ga mutum ya fake da shi masoyin annabi ne. A'a, wannan ba shi ba ne. Da dama zaka ji mutane suna bayani akan wai cewa shin san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam aka ga masoyin annabi, shin ana gane masoyin annabi ne ko kuwa? Eh, a inda ake gane mutum masoyin annabi ne halayensa.